السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله، ina matuƙar farin ciki tarar da ‘yan uwana na wannan masallaci a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan wuri mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mu gaba ɗaya musulmai, kuma muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya kashe mu musulmai. Allah ya sa gaba ɗaya mu gama lami lafiya da duniya. To, na farko dai gashi an bani topic, kuma topic da aka bani sai zai kama ni. An ce mu zan zo in gabatar da lecture tsakanin magariba da isha'i. Ni kuma daga garin Kafi na taso. Da zan taso muna gama la'asar na ce ma tawaga na su bi ni za mu je Abuja nan wajen masallaci na Kado Estate. Muka taso muna wuce masaka sai an ka ce wai an accident can gaba akwai matsala. To, muna cikin tafiya sai ma muka zo muka shiga cikin go-slow ɗin. Go-slow ɗin ya yi muni sosai. Sai na fara tunani ce gashi an gayyace ni zo in gabatar da lecture, kuma abin da ake so yi magana kan shi gashi ya zo ya kama ni. Ka gani da a ce tun da wuri-wuri na bari tun a zahar da ana gama magarba za mu fara. To, kun gan jama'a, ko wutan jahannama da haka wani zai shiga wutan jahannama. Da haka wani daga cikinmu zai shiga wutan jahannama, amma babu kowa nan zai shiga wuta. Misali kawai nake bayarwa. Ka gani da a ce na yi tanadi mai kyau tun daga farko, tun azahar, bayan azahar, na san mai yiwuwa duk yadda an ka yi zan ainihin beating wannan hold up ɗin. Amma gashi ban samu na yi beating a ƙarshe ma saboda yadda na canza gaba ɗaya ban san yadda zan yi. Na bar musu mota, na hau mashin da ni da ɗaya daga cikin mun ce to kai mu je mu hau mashin mu je mu abin nan. Haka mai mashin ya kai mu har can ƙarshen Nyanya. To daga nan ne muka samu mota, muka yi tare mota, Allah ya kawo mu yanzu a nan. Inda mun bi ta abin nan, dan iya gani har yanzu ban san ko sun iso ba. To kun gani wannan shine babban darasi ne karatun da muke so mu yi yau. Shine babban darasi. Iri wannan abubuwan da shi wani zai shiga wuta, kuma da shi wani zai shiga aljanna. So idan ana so a yi magana akan yadda za a gudanar da lokaci daga ainihin mahanga na Alkur'ani da Sunna, to lallai mun san musulmi, babu musulmin da zai ce musulunci ya ce da ba zai ce Allah ya ce annabi ya ce. Saboda da sunan Allah ake farawa, sannan kuma annabi shine haske mai haskaka mana hanyar da za mu kai ga cin nasara. To ka gani tun da an jingina abin zuwa ga mahanga na musulunci, alhamdulillah. To na farko dai lokaci nan da muke gani wani abu ne wanda Ubangiji Allah ya bashi matuƙar muhimmanci a cikin addinin musulunci. Qur'ani gaba ɗaya akwai rantsare ɗin da Allah ya yi wurare da dama kuma da lokaci yake rantsuwa. Menene a ce Ubangiji Allah da kansa na rantsuwa da abu, amma ko da yake ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. An gane ko? Amma yawan rantsare-rantsen da Ubangiji Allah ya yi ta yi da lokaci, kuma lokacin ba wai ya tsaya ga lokaci ɗaya, yana tanwir.
Yana diversifying. Wata rana sai ka ji an ce wallaili idza yaghsha, wata rana ce wadduha, wata rana ce wal fajr, wata rana a ce wan nahari. Duk gaba ɗaya suna cike da Alkur'ani, duk cikin lokuta ne. Amma na farko sai fara da wal asr. Asr din in ka ga ka fassara shi lokacin la'asar, ko ka fassara shi da zamani gaba ɗaya. Kai na Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah na rantsuwa da zamani. Menene abin da yake so ya yi rantsuwa? Saboda mutum na rantsuwa don ka tabbatar da wani abu a cikin zukata masu sauraron ka. Allah na rantsuwa da zamani gaba ɗaya, sai ce lallai innal insana lafi khusr, lallai mutum na cikin hasara. Ɗan adam na cikin hasara. Wato lokacin da anka baka, duk yanda ka yi utilizing ɗin shi, in baka utilizing ɗin shi da kyau ba, kana cikin hasara. Sai ba mu misali waɗanda ba su cikin hasara. Ce illal ladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Abin da zai fishe ka daga hasara shine yin imani da Allah da biyayya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai zai fishe ka daga hasara. In ba haka ba, wallahi duk abin da kai a duniyar nan kana cikin hasara. Ya ce illal ladina amanu, banda waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka yi aiki na gari. Ya ce wa tawasaw bil haqq, kani yin wasici tsakanin juna da gaskiya, kamar yadda muke ka faɗa ma junanmu gaskiya. Malami ya faɗa ma almajiri, almajiri ya faɗa ma malami, babba ya faɗa ma ƙarami, ƙarami ya faɗa ma babba. Duk wanda aka ce mushi Allah ya ce, annabi ya ce, yana fushi, yana cikin babban, yana cikin damuwa na rayuwa. Don ko annabi da kansa Allah cikin Alƙur'ani ya ce da shi, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. To ka gani ko annabi ma da kansa ba bar shi ba, ballantana ma kai. To ka gani in muna wasu yi a tsakanin junanmu da gaskiya, gaskiya shine abi abin da Allah da manzon suka faɗi. Wata wasau bi sabr, za a yi wasici kuma sai a haɗa kuma da haƙuri, saboda haƙuri shine komi. To saboda haka karatunmu da za mu yi yau insha Allahu akan ainihin wato yadda za mu ainihin sarrafa lokacinmu saboda mu ribanta a ƙarshen rayuwarmu, ribanta da lahira. Wannan shine kawai. Saboda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljannu ba, kuma ban halicci mutane ba, mutum ba, face don me? A yi mushi bauta. To, kenan dalili na zamanmu a rayuwar duniyar nan shine bautan Allah. Kuma duk wanda ya fahimce shi a saɓani haka, wannan na cikin hasara kamar yadda Alkur'ani ya ce. Jama'a an gane ko? To, saboda haka idan ana magana yadda za mu yi utilizing lokaci ko za mu yi managing lokaci, daga cikin abin da na rubuta a nan, sai ina cewa fa inna mutaba'atal mar'i lima yufiduhu fi dinihi aw dunyahu laysa min ida'atil waqt. Mutum ya kama following up, shine mutaba'a, kana following up abin da zai amfane ka dan addininka ko abin da zai amfane ka dan duniyanka, laysa min ida'atil, wannan baya cikin tozarta lokaci. Kenan duk abin da za ka yi a duniyan nan da kake ciki ne wanda zai amfane ka a ɓangare na mai addininka ko ɓangare na rayuwanka, to dukkan su gaba ɗaya suna nuna cewa kai baka ciki masu tozarta lokaci. Wa innamal mazmum, abin da ake zargi wanda yake shine ida'atul waqt, wato Tozarta lokaci huwa ida'atul waqt fi ma laysa fihi fa'idatun diniyatun aw dunyawiyatun. Shi da kaga mutum yana ɓarnar da lokacinsa a cikin abin da babu fa'ida na addini a ciki. Duk abin da za ka yi wanda babu fa'ida na addini a ciki, kuma babu fa'ida na duniyanka a ciki, in ka gama bai da wani fa'ida da za ka ƙaru da shi, to wannan shine abin da ake kira ida'atul waqt, wato tozarta lokaci. Kuma wannan ana zargi wannan. Kuma ba tsaya wurin nan ba, aka ce wa in kana hadha tadyi'u fi fi'li Muharram, idan wannan tozarta lokacin da mutum ke yi sai ya kasance a cikin aikata abin da Ubangiji Allah ya haramta, aw yu'addi ila Muharram, ko kuma abun zai iya kai ga mutum ya aikata abin da aka haramta, ka tarkil wajibat, kamar bari abin da yake wajibai. Idan mutum ya bar abin da yake wajibi, har ya aikata haramu. In ka tozarto lokaci, lokacin da kake ainihin tozarta wannan lokacin, sai ka bar wajibi. Kamar menene? Ba an tabbatar mana cikin Alƙur'ani cewa inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, ko ba haka ba? Sallah na da lokaci. To sai an ka zo za a yi sallah, sai an ka ce Real Madrid za su yi ƙwallo, alal misali, ko a ce ya sunayen su ma, ko a ce ina sunayen club club ɗin nan, Man U za su yi ƙwallo, ko Chelsea za su yi ƙwallo, ga ladami ya gama kiran sallah, kai kuma sai ka ce kai, sallan nan da sai na gama kallon ƙwallo. Ka gani wannan tadyi'ul waqt fi ma hurrim. Saboda jam'i farilla ne, wajibi ne. Musulmin ka ji an kira sallah, ka bar gidanka ka je masallaci ka yi sallah, saboda wannan shine abin da musulunci ya ainihin sharanta mana. Sai ka tashi ka tayi daga baya za ka ramka. Ramkawa ɗin nan da babu tabbaci, saboda me yiwa lokacin da za ka ramka sallan nan ma lokacin da malamai ke jayayya, tunda akwai jayayya, in lokacin da aka iyakanta ka ce lokacin sallar kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ne, sai ka zo ka ce daga baya za ka yi. Alal misali a ce na la'asar sai baka yi ba sai magariba ya shiga, kari lokacin la'asar ya riga ya fita gaba ɗaya, ya fita gaba ɗaya. Me yasa? Saboda ka je za ka yi ƙwallo, ko kana nan kana wani kasuwanci wanda bai da alaƙa da sallah wannan lokacin. Ka gani wannan akwai damuwa, akwai damuwa. Saboda annan daga cikin malamai akwai masu cewa sallar nan ba za ka yi shi ba fa, dan sun kawo dalilin su, sun ce an ce wato ba a ramka sallah sai in mantuwa ko kuma me ko bacci. Naka ba mantuwa ba ne, naka ba bacci ba ne, naka saboda son ƙwallo da kuma son duniya. Ka gani akwai damuwa. To ka gani iri wannan in abun ya ce wa in kana hadha tadyi', idan tozartar wannan da mutum yayi na lokaci ya kasance fi fi'lin Muharram, wajen aikata abin da Allah ya haramta, aw yu'addi ila Muharram, ko kuma tozarta lokacin da kai zai iya kai ga abin da aka haramta, ka tarkil wajibat, kamar bari abubuwa da aka ce wajibai ne sai mun yi su, sai baka yi ba sai ka bari. Ya ce fa huwa Muharram, wannan ma haramu ne za a ce musu. Ya ce wa ala kulli hal, ala kulli hal fa yanbaghi lil muslim, ya kamata ga musulmi an yahrisa ala istighlali awqatihi, yayi kwaɗayi yin amfani da lokutan shi fi ma yanfa'uhu, da abin da zai amfane shi. A matsayinka na musulmi dole sai ka yi amfani da lokutanka ga abubuwan da za su amfane ka. Wa an yuqaddima al-aham, sannan ko da yaushe a matsayinka na musulmi ka fara gabatar da wanda ya fi muhimmanci, wal anfa, da kuma wanda ya fi mai amfani. Al-aham wal anfa, da haka za ka zama wani abu a duniya. Qaddimul aham wal anfa, ka gabatar da wanda ya fi muhimmanci da kuma wanda ya fi amfani, da shi za ka zama wani abu a duniya. Da yawa yau ba su zama komai a duniya ba saboda tadyi'il waqt, Saboda tozarta lokaci. In ka kalla akwai classmate naka wanda kuka faro tun daga tushe, mai yiwuwa ma sun fi ka ƙoƙari, suna da ƙoƙari, amma tozarta lokacin da an kai, wasu ba su wuce primary ba daga nan, wani bai wuce secondary ba daga nan, wani ya tsaya ga certificate ko diploma, wani kuma ga digiri, wani ga masters. Me ke jawo wannan abun? Misplacement of priorities. Wato shine tadyi al-awlawiyat. Isa'atu tartib al-awlawiyat. Wato duk wanda yake isa'atu tartib al-awlawiyat zai samu matsala. Kuma wannan ma na iya taɓa addini ma. Ko addininka, isa'atu misplacement of priority, isa'atu tartib al-awlawiyat zai iya sa har addini ma ya shafe shi. Saboda haka mu zama very careful. Za mu zama very careful, kuma za mu ji abin da malamai za su gaya mana a nan. Sai ya ce, ala ma duna zalik. Wato ka gabatar da al'ahammu wal anfa, su za ka fara gabatar, wanda ya fi muhimmanci da wanda ya fi amfani, ala ma duna zalika, wanda ba su kai su ba. In kana haka a rayuwanka ba za ka samu damuwa ba. Kuma ci gabanka ba ƙaramin ci gaba ba. Iliminka ma, in kana fanni na neman ilimi, amma baka mura'at na wayannan al'ahammu wal anfa, kana da matsala. Jama'a an gane ko? Saboda ilimi dole sai ka dage, sai ka ci gaba da yi, mudawama wal muwazaba, perseverance. Kullum za ka ci gaba, sannan za ka zama malami. Amma ka zo kana ɓata lokaci, kana wancan, in ka fara ka ajiye, ka ɗauko wancan ka ajiye, ka zama jack of all trades and master of none. Masu ɓarnar da lokaci suka iya wannan. Komai za a yi magana sai ya sa baki. In aka ce ka zo ka yi magana sai ya gudu. Da ce ya natsu, ya nuna yanda ainihin aulawiyat ɗin suke, ya fara da wannan, ya gama, ya ɗauko wannan, sai gani komai nashi zai tafi daidai. Wani za a gan shi kamar malami, amma lokacin za a tattauna wato matsaloli na ilimi na gaskiya sai ya gudu. Saboda wannan lokacin ne wato kwakwalwarsa zai mutu, saboda sannan ƙwaƙwalwa ke zafi na bayani. Saboda daɗewan da kai kana yi da wahalar da kake yi, don ka kiyaye lokaci, ka kula da lokaci ne, har ka kai ga haka ne. Jama'a an gane ko? Na'am. Sai ya ce, fa innal umra qasir. Rayuwa gajere ne. Rayuwa ɗan adam bai da yawa. Ko 100 kai, ba haka mai abin da ya ce, walau ishta alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Duk shekarun da kai a duniya duk shirme ne. Duk yanda ka daɗe a duniya duk shirme ne. Amma addu'ar mu kullum shine ko da mara yawa mun kai, Allah ya sa mu masu albarka. Allah ya sa mu kasance masu amfani da lokutan mu ga hanyar da ya fi dacewa. Jama'a an gane ko? Na'am. Ya ce wal aqil man istathmara awqatahu, mai hankali, mutumin mai hankali shine man istathmara awqatahu, shi da wanda yake mai yana investing lokutansa fi ma ya'udu alaihi bi a'zamil awaid, ga abubuwan da za su dawo mushi da fa'idodi da kuma amfanuka masu yawa, masu girma sosai. Lokacinka ka yi amfani da shi, investing ɗin shi, ta yadda daga baya kai ma da kanka za ka ce alhamdulillah. Larabawa suna cewa wai inna fi sabaha ko yuhmadu thara. Da safe ne ake godiyar tafiyan daren da an kai. Wani mutane na bacci, ka gan shi yana ta wahala, ya ƙi bacci, yana ta tafiya. Sai gari ya waye, fi sabah yuhmadu thara. Sai ka waiwaye gaba ɗaya ka gan ashe ka yi nisa sosai. Wannan lokaci abokananka na gida suna bacci. A wani lokaci za su faro daga farko, kai kuma ka riga ka kai inda za ka. Jama'a an gane ko? Na'am. Sai ya ce, wato, fi ma ya'udu alaihi bi a'zam al-awa'id fil ula wal akhirah. Abin da zai dawo maka da fa'idodi waɗanda suka fi girma ga rayuwanka na nan duniya da kuma rayuwar lahira. Abin da nake so mu gane, wannan abin da Bature ke ce adverb of place and adverb of time, da su ake shiga aljanna ba. Duk abin da mutum ya a duniya da adverb of place, zarful makan ko zarful zaman. Mu ga yadda muka faro da yadda Allah ke ta rantsuwa, ya ce wa duha, ya ce wa laili, saboda lokutan ne ake abubuwa na zuwa aljanna. Malamai sun ce a duniya mazra'atul akhirah. Duniyan nan, nan ne gonan lahira yake. Abin da ka shuka a nan da shi za a baka shi. A duniya mazra'atul akhirah. Sai ka gama shuka abubuwa a nan, a can za ka je ka abin da ka girbe abu. Ka ce kana neman aljanna, kana neman aljanna kuma kullum kana tare da 'yan bandits, kana cin kuɗin bandits. Kana neman aljanna kai kidnapping kake yi. Kana neman aljanna cin kuɗin talakawa na gwamnati da shi kake rayuwa, kuma ka ci aljanna za ka je. Me ka shuka a duniya? Ka shuka na zama muflis a can lahira. Wallahi zama muflis a lahira shi ka shuka, baka shuka abin da ake zuwa lahira da shi ba. Saboda haka mu kiyaye wayannan zuruf az-zamaniyya wal makaniyya, da su ake samu duniya, da su ake samu lahira. Saboda kullum za a ce a wani lokaci mutum ya aikata laifi, in baka aikata laifi da safe, za ka aikata laifi lokacin hantsi, ko da rana, ko da yamma, ko da dare, ko lokacin sahar. Sahar ma shine lokaci daga shi sai alfajiri ko alfijiri ko. Duk lokutan nan gaba ɗaya ba a so a ganka a yi finding ɗinka wanting a cikinsu. Ana so a ganka kana shirya lahiran a cikinsu. In duniyar ma za ka shirya, ka shirya shi don ya taimaka maka na zuwa lahira. Duniya ba a cin duniya don a zauna duniya. Da yawa ba su gane abubuwan nan ba. Wani ka da ya damu da duniya kamar komi na duniya. Abin da mun sha gani a nan da na fito, akwai wani makwabcina mai kusa da ni da ya zo ya gina gida, lafiyayyen gida, ya gama gina har yana wato shiri na bikin shiga gida, sai dai accident. Daga nan kuma sai ya mutu. Sai magana yadda za a raba gidan ake ta tattaunawa. To yanzu in kuɗin na ɓarna ne ya samu wannan abu, magana mai ake yi kuma? To duk laifin da mutum zai aikata wanda ke kai wuta, kuma duk laifin da mutum ke aikatawa da ke kai aljanna, a cikin zuruf ɗin ake yi. Shi yasa Allah ya, hikiman da yasa Allah na ta rantsuwa da kaza, ya yi rantsuwa da dare, ya yi rantsuwa da lokacin hantsi, ya yi rantsuwa da yini, ya yi rantsuwa da sahar, ko ba haka ba? Ga su ko ina a cikin alƙawarin rantse-rantse na Allah da lokutan nan. Sai mu yi ta faɗi ba mu san a ce wal fajr, a ce wa layalin ashr. An gane ko? To layalin ashr din za su iya ba mutum aljanna, shi yasa Allah ya rantsuwa. Alfijir ɗin nan zai iya baka aljanna dan lokacin da ake sallah asuba. Kuma annabi ya ce duk wanda ya yi sallah asuba a cikin jami'i, Allah zai sa shi a cikin zimmati. Ko ba haka ba? Wato zaka shiga cikin kulawan Allah. Ka gani duk zuruf ɗin nan gaba ɗaya ba na wasa ba ne, lokutan nan an yi su don a yi husnu, yani abin nan, yani husnu istimaliya. A yi amfani da su, yi amfani mai kyau. Jama'a an gane ko? Na'am. Sai ce fa kama yahrisu tujjar ala ihraz a'la al-arbah, kamar yadda 'yan kasuwa ke kwaɗayi akan ihraz a'la al-arbah, su samu riba da ke yafi sama sosai, kamar yadda suke yi min tijaratin, daga fataucinsu, fa kazalika al-mu'minu fi tijaratihi ma Allah. Haka nan ma mumini wajen kasuwanci da yake yi tare da Allah. Allah ne ya tabbatar mana cewa kasuwanci ta, ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Yace tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Amwalikum, dukiyoyi, da kanku ma ku fito, da su ake nema aljanna. Ba za ka ce dukiya kawai kana da shi ka bayar a zo a yi maka sallah, wa zai yi maka sallah? Doctor, idan mutum ya yi maka sallah, kana biyan kuɗi a yi maka sallah, za ka shiga aljanna? Anfusikum, wallahi sai ka fito, ko wane ne kai?
Akwai lokacin da dukiya ke amfani, akwai inda dukiya ke amfani, akwai wanda kai da kanka za ka ce kai ka yi mun azumi in huta. Sai ka shirya da duk abubuwan nan gaba ɗaya da su ake zuwa aljanna, da su ake shuka wato ainihin riba na aljanna din. Jama'a an gane ko? Na'am. Ya ce ra'asu malihi huwa umuruhu wa waqtu. Jarin mumini, jarinsa, capital nashi shine menene? Shine rayuwanka da kuma lokacinka. Da su ake zuwa lahira. Jama'a an gane ko? Da su ake zuwa lahira. Fi hadhihi alhayat, a nan duniya din. Falyahris ala istismarihi amsal al-istismar. Saboda haka kayi kwaɗayi, kayi investing ɗinsu, investment mai kyau. Wannan shine kawai tunatarwa da muka zo mu ma juna. Mu yi investing lokutan nan, best investment. Mun san wannan zamani an zo mana da social media. Ka zama very careful wajen ta'amuli da social media. Social media zai iya kai mutum wuta. Social media zai iya kai mutum aljanna. Yadda kai amfani da shi haka za ka gamu da ainihin sakamakon ka nan gaba. Jama'a an gane ko? Na'am. Sai ce wal yahris ala istismarihi amsal al istismar. Mutum yayi ƙoƙari yayi investing lokacinsa, investment mai kyau, li yahuza a'la al arbah, saboda ka samu mai, ka samu riba da yafi ɗaukaka sosai. Na'am. Bayan wannan, wal faragh ni'matullah. Al faragh za mu iya fassara shi da zaman banza, kuma za mu iya fassara shi da leisure time, lokacin da mutum ke zama baya aikin komi, shine al faragh. Al faragh annabi ya yabe shi, har ya bashi ma'ana mai an-ni'ma. Yace wa ma akthara man dayya hadhihi an-ni'ma. Da yawan mutane sun tozartar da wannan ni'ima na zama ba a aiki. Akwai mutane da daman da Allah ya sauƙaƙa musu, Allah bai haɗa su da wahala na yawan motsi-motsi sosai, kuma saboda abun na shigowa, ni'iman ya yi yawa, amma kuma a maimakon su yi amfani da wannan daman su fara karanta hizibi kaza zuwa hizibi kaza, a yi azkar na hailala, a tashi a yi ziyara ga 'yan uwa, a je a gaida abin da marasa lafiya. Ɗazu na ji ana magana za a je kurkuku a yi kaza, an zo da jana'iza ka je ka bi, ina shi kullum sai ya rufe kansa a gida, sai danne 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 har ya danno abin zai shigar da shi wuta kawai. Jama'a an fahimci bayanin ko? Na'am. Sai ce ma akthara man dayya hadhihi, ma akthara ma at-ta'jubiyya. Da yawa mutane na mamakin da mutane da dama suka tozarta wannan ni'iman da Allah ya mana na zama babu aiki mai wahala. Da yawa wallahi ba su yi amfani da shi ba don neman lahira ba. Fa fi sahih al-Bukhari, a cikin sahih al-Bukhari, an Ibn Abbas, an rawaito daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma Allah ya su, qala ya ce, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas. Ni'matan, akwai ni'imomi guda biyu da Allah ya yi mana mu ‘ya'yan Adam, amma kuma maghbunun fihima kathirun minan nas. Ana samu galaba a cikin wa'innan ni'imomi guda biyu, ana samu galaba akan da yawa daga cikin mutane. Kaga magana da yawa, ya kamata mu jawo hankali zuwa kalmar da yawa. Da yawa suna fada cikin wannan tarko. Menene ni'imomi guda biyun da Allah ya yi mana da ainihin ana samu galaba da su ga ainihin akan da yawa daga cikin mutane? Sai ya ce me? As-siha wal farag. As-siha, ƙoshin lafiya, wal farag shine wato leisure kenan, lokacin da kake zaman da babu aiki babu komai. Ga su ni'ima ne da Allah ya baka. Allah ya baka as-siha, ya baka ƙoshin lafiya. A maimako ka yi amfani da su ka nemi lahira da shi, ko a maka nemi duniyan kama da shi ta fuskar halaliya, wallahi wani sai abubuwa na haramu kawai yake amfani da su. Saboda inda ce kana cikin rashin, kana kwanciya a asibiti, za ka yi tunani ka je hotel da karuwa, za ka yi tunani ka je ka aikata ka sha giya, Ko menene kana cikin damuwa? Amma Allah ya baka ƙoshin lafiya, ka ni babban ni'ima ne. A maimako ka yi amfani da shi wajen nima lahira, sai ka tozartar da wannan ni'ima ɗin. To su da annabi ke bayani a nan, cewa akwai ni'imomi, kaloli ni'imomi guda biyu da Allah ya yi ma ɗan Adam, amma kuma ana samun rinjaya a kansa, a kan da yawa daga cikin mutane wajen ni'imomin nan guda biyu. Sai ya kawo ni'imomin guda biyu cewa su ne as-siha wal fara'a. Su ne ƙoshin lafiya, da yawa suna da su da shi, amma kuma bai da amfani gare su. Haka za su ci gaba da shi har zuwa lokacin da za su shiga damuwa, rashin lafiya ya zo na babu waraka, babu ba iya tashi a yi nafila kuma, babu na dare, babu na yini. Masallacin ma wata rana da ƙyar za a iya zuwa. Shi yasa Allah ke cewa, Annabi ke cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka nima sannuwa a wajen Allah, ka sannu, wato Allah ya san ka fi raha a lokacin da kake cikin jin daɗinka, lokacin da babu rashin lafiya. To ya'rifuka fi shidda, a lokacin da kake shiga adversity, Allah kuma sai ya san ka, sai ainihin ya taimaka maka. Kuma duk abubuwan da ake yi, da wannan annabi ne karantar da mu wannan. Yana da cikin abin da annabi ya karantar da mu, na cewa wa'innan abubuwan da ka saba yi lokacin da kake koshin lafiya, ana nan daga baya sai rashin lafiya ya zo ya shiga. Nan da aka saba baka ladan za a ci gaba da baka. Ko ba haka ba annabi ya karantar da mu? Tun da ka saba ya zama kamar wuri a gare ka. Yanzu kana so ka tashi ka yi, ba ka iyawa. Wani ba iyawa saboda ainihin rashin lafiya, wani kuma ba iyawa saboda tsufa. To sai ka kai lokacin da ka tsufa, sannan za ka yi ta'arrufi ila Allah. Ba za ka iya kuma ba. An gane ko? Ba za ka iya abin nan ba. Shi yasa Allah ke cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah sai ce walan yu'akhkhir Allah nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kaji ko an ce mu ciyar, mu ciyar tun yanzu, ciyar. Anfiqu mimma razaqnakum, daga cikin abin da muka arzuta ku, ku ciyar tun gabani min qabl an ya'tiya ahadakum al-maut, mutuwa ya zo ma ɗayan ku. Dan dole haka da muke a nan, dole sai mutuwa ya zo. Ba mamaki ku ji ya ce gobe na mutu. Ko Alhaji Bello ya mutu, ko Dr. Jibril ya mutu, ko Dr. Gumel, abun dole ne. Shi ne Allah ke cewa wa anfiqu min qabl, tun gabanin mutuwan nan yanzu. A cikin lokacin da aka ba mu yi amfani da shi, mu ciyar. Saboda in mutuwa ya zo, fa ya kula, a wani lokacin zai ce rabbi laula akhartani. Laula a nan ya zo laula, bai ce laula tu'akhiruni. Wannan ɓangare na lugha kenan. Nan ya ce laula akhartani. In ka ce laula tu'akhirni, to wannan zai zama a targhib. Amma laula akhartani a tawbih. Kana yi ma Allah tawbih, kana zargin me yasa baka jinkirta ni ba. Ka san laula in ya je da fi'ili madi, idan laula ya je da fi'ili madi, sai a ce na faɗa ne. Amma laula in ya je da fi'ili mudari, za a ce na roƙo. In ka ce laula akhartani. An gane ko? Wato nan dai tahdid ne ya zo a nan, amma mafi yawancin laulan ya zo yana zuwa na tawbih. Inda ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada. Me yasa ba su zo ba? Kaga nan yana tawbih, yana faɗa kenan ko? To, a nan mutum zai kama roƙo Allah, laula akhartani, nan na tahdid, yana roƙo Allah, Allah ka jinkirtar da ni mana ila ajalin qaribin, zuwa lokaci, kai lokacin da muke magana, qaribin mai kusa sosai, fa asaddaqa, ai fa atasaddaqa, in samu in ba da sadaka, wa akun min as-salihin, kasance cikin mutane as-salih. Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta rai, kowane nau'i na rai. Tunda an ɗauki rai na annabi, ballantana ma naka, menene naka? Lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa, in lokacin ka yayi shi, ajali ya zo shi.
Wallahu khabirun, Allah masani ne, dan expert ne bima ta'malun, ga abin da kuka aikata. Duk abin da kowa ke yi Allah na kallo, kuma da su za haɗa a yi mana hukunci da shi a ranar kiyama. Jama'a an gane ko? Sai ce wal mar'u mas'ulun an waqtihi bayna yaday Allah yawm al-qiyamah. Mutum za a tambaye shi dangane da lokacinsa gaba ga Allah ranar kiyama. Kowa sai an tambaye shi lokacin nan da aka baka. Allah ya ba wasu, na wasu ya fi dogo fiye da na wasu, ya fi tsayi sosai fiye da na wasu. Wani shekara 2 ya yi a duniya, wani 2 minutes ya a duniya, wasu seconds suka yi a duniya, wani ma muna tare da wasu a nan wani har 80. Ai ni'ima ne, ba ƙaramin ni'ima ne. Kuma ka tuno da cewa wallahi sai ka ba da amsa wanda 80 years da aka baka, sai ka yi bayani me kai, sai ka yi bayani abin da kai da shi gaba ga Allah ranar kiyama. Kai da kake da 40, 50, 60, 5, 10, wallahi kowa gwargwado yadda aka baka kuma gwargwado yadda aka yi bayani. Ashe kenan duk wanda ya samu up to 60 years a duniya, 70 years, bai shiga aljanna ba, duk da wa'annan garaɓasosin da annabi ya zo mana da su baka samu aljanna ba, akwai damuwa. Wallahi akwai damuwa. A tashi tsaye a gano magana nan da kyau. An gane ko? Ya ce wal mar'u mas'ulun an waqtihi. Za a tambaye mutum dangane da lokacinsa bayna yadayi Allah yawmal qiyama, gaba ga Allah ranar kiyama. Kama fil hadis, kamar yadda ya zo cikin hadisi nan da annabi ya ce la tazulu qadama ibn adam ko qadama abdin ko yawmal qiyama hatta yus'al an umrihi fima afna. Wato diga-digan mutum ba zai gushe ba daga kan sirati har ya wuce zuwa aljanna, ba zai taɓa yiwu ba sai an tambaye ka dangane da shekarunka. Fima afna, ina ka ciyar da shekarunka, ina ne kai spending ɗin shi. Sai ka yi bayani. In shekara 10 ka samu, gwargwado na 10 za a tambaye. In shekara na 30, gwargwado na 30. In 40, masu murna cewa sun kai 100 da menene, ba babu abun murna nan fa. Za ka je ka ba da ansa akan shekara 100 da aka baka. Ni'iman da Allah ya yi maka na shekara 100, firdausi ne ka samu ko ƙaramin aljanna ne ka samu da shi? Ba abun farin ciki ba ka zo yana birthday. Menene birthday? Subhanallah. Akwai damuwa yanzu. Ina mamaki yanda da yawa waɗanda ban taɓa zato cewa za su damu da abubuwa na Yahudancin nan, yanda abin ke yaɗuwa. Ka ga malami wai shi ma wai birthday yake. Menene birthday? Na annabi ma da ya fi kowa daraja, malamai sun ki yadda ma a yi, ana nana ta cece ku ce, wancan su ce sai an yi, wancan su ce ba za a yi ba. Ballantana ma na kato kawai. Akwai problem. Wani birthday, birthday, kaga yadda ake magana nan, kaga mutum kammalallen mutum, dattijo. Za a yi birthday ɗina, da Allah ka zo. Inda ma abun ke ban takaici, sai ka je sai ka tarar an zo an taru da mata tsiraru da menene. Ni amfani da wannan? Da shi zaka gode ma Allah ni'iman da ya yi maka. Da wannan shirmen zaka gode ma Allah? Ba za ka je ka yi birthday ɗinka, ka je ka siyo mota ka kawo ma masallacin abin nan, kado, ka ce gashi a yi ta gudanar da abubuwa. Ka gan fanka da bai aiki, ka ce gashi, sai ka kudurta Allah na gode ma da ka ƙara mun shekaru. Ka zo kana wani shirme yana yankan kai kana menene. Ba fa nan kaɗai ba, rayuwar ma gaba ɗaya yana lalacewa fa. Za a yi ɗaura aure ka gan musulmai suna sa abin nan, wedding gown da menene ana, wai yaushe, wane ne ya yi mana wannan abu? Who did this to us? Who did this? Akwai matsala fa. Wasu ba su lura da abubuwan da ke gudana yanzu. Na ce maka akwai rana ba da daɗewa ba, akwai ranar da nake zaune ɗauko handset ɗina na kunna. Wani ya tura mun wai inda abin ya ban tsoro ma, wai Hausawa ne kuma. Dan na buɗe abin sai na ji ana Hausa. Wai nama mutum an ka soya da kyau, ana yanko shi wallahi kamar an yi rago. Subhanallah. Ana yanko, wance ce ba ni ba, akwai daɗi, wance ce a bashi. Na ce wai ina me ke faruwa? Ba wazuka nan da malamai ke yi, ina suka je? Me ke faruwa? Ka rasa gane ina ne aka samu damuwan nan. Zan giya mana inda aka samu damuwan nan, nan gaba kaɗan. Saboda lokutan da aka ba mu yi amfani da su, mun tozartar da su gaba ɗaya. To shi yasa yanzu sai da mu yi ta kuka, saboda abubuwa na ƙara muni. An gane ko? Wannan hadisi akhrajahu Tirmidhi Wa qala hasanun sahih, ya ce wannan hadisi mai kyau ne kuma ingantacce ne. Sai muka ce wa ida'atul awqat launu min alwanil uqubati ilahiyya lil abd. Shine nake so yin magana ne. Tozarta, kaga ga musulmi na tozarta lokaci, wani nau'i ne na azaba da Allah ke yi ma bawansa. Duk ranar da ka gani ana abubuwa na musulunci kana ja baya, kana aikata barna ne. Wannan magana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗi shi. Da zara ana abubuwa na addini kana tozarta lokacinka, da yawa ko Qur'ani ma mutum ya kai shekara 60 bai iya karatu al-Qur'ani, ka rasa gane me yasa ba za ka iya karatu al-Qur'ani, saboda kana tozarta lokacinka. An gane ko? Qala Ibn al-Qayyim fi dhikri uqubati adh-dhunub. Ibn al-Qayyim wajen ambata wato abin nan uquba na laifin da muke aikatawa, laifukan da muke aikatawa, ya ambaci daga cikin wato abin da ke zama uquba, punishment ga wani zunubin da ka aikata, akwai qillatu tawfiq. Akwai qillatu tawfiq, akwai karamci dacewa. Sai ka zo za ka yi kaza, an baka ba ma babu dacewa, an baka mulkin kasa amma babu dacewa, sai shirme kawai ake ta yi saboda wasu laifukan da ka yi. An miƙa maka mulkin amma ga qillatu tawfiq, ko menene duk polisin da ka zo da shi duk shirme ne, saboda me ana azabtar da kai akan abin da kai can baya kafin ka kai ka zama governor ko chairman na local government ko shugaban kasa ko menene kansala ko menene. Akwai qilla, ko senator ko House of Rep ko House of Assembly, akwai qillatu tawfiq da yawa ba su samu dace. Kana kallo, kana kallo policy da ya kamata a aiwatar a samu jin daɗi, sai ga shirme kawai ake yi. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wai yana cikin ukuba, azaban da Allah ke biyan mutane da abin da ya aikata barna da zunubai. Sannan na biyu sai ya ce wa fasadun ra'ayi. Duk ra'ayin da mutum ya kawo sai ga abin nan ba mai kyau ba ne. Da mutum kada ya yi karatu ya yi menene amma ya yi abin da faɗi abu ba mai kyau yake kawowa. Wa khafa al-haq, gani gaskiya na ɓoyuwa, mutum bai gane, mutane na kallo da ya yi haka amma ba zai gane ba, ko ka giya mishi abu ya ɓoye a wajen shi. Sannan akwai nafratul khalq, za a gani mutum na aikata laifin Allah ya ga dama hanyar punishment ɗinka sai a sa mutane na kauce maka, a yi ta zagin ka, a yi ta abin ko ba haka muke yau. Na san da lokacin da na zo arewa sabo sabo, akwai waɗanda suna magana sai ga kowa ya yi haka. Amma giya mu cikin dattijan arewa wane ne ke magana yau? Wallahi yara ƙanana in social media ga an fara zage zage wani. Saboda nafratul khalq, ba fara gudu ana abin ba damu kuma ba a ɗaukar mutum kamar dattijo kuma saboda zunubin da aka yi ta aikata. Ba yi amfani da lokuta aka yi abu mai kyau mu samu sakamako mai kyau. Sai gashi nan duniya ga irin sakamakon da muke ta samu kullum. Kullum ka rasa gane me ke faruwa ma a kasan nan ma. Yaro ma yanzu yana ba da shawara, ka ga shawarar kowa ya sani, amma Allah ya riga ya ce fi qulubihim maradun fa zadahumullahu maradan, saboda zunubai da aka yi ta yi. An gane ko? Yace wal wahshatu bainal abdi wa bain rabbi. Za a samu al wahsha, loneliness. Ka gani mutum babu iri ka ji Allah tare da kai. In ka saba da sallar dare kana yawan yin shi, za ka ji wani lokaci kana yi, sai ka ji kamar duniya gaba ɗaya naka ne. Kana cikin sallar, musamman ma kana da Qur'ani, kana yin shi, akwai yadda kake ji wani daɗi, akwai yadda Allah ke tura ma mutum abun, ka ji wannan ulfa ɗin na nan. Amma wahasha ɗin, loneliness ɗin shi ke sa na magana Allah sai ga mutum ya fara hushi. Da Allah bari mu yi magana. Zunubi ya kai ka ga haka ne. Ba ka yi amfani da lokacinka ta hanyar da ya fi dacewa. An gane ko? Akwai wa manu ijabatul da'awa. Zunubi na hana Allah ya amsa addu'a. A kula da wannan. Wallahi zunubi da kake yi, Allah na iya hana amsa addu'anka saboda abin da kake aikatawa. Sannan ga qaswatul qalb. Zuciya ƙyanƙyatse gaba ɗaya. Ba shi misalin na kawo yanzu, dan adam ka zo kana cin nama dan uwanka dan adam. Kuma yadda abin ke ban mamaki, Wai wanda ya taɓa ɗanɗana tarbiyya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ce ka taɓa ɗanɗana tarbiyya na Annabi, amma kuma ga yadda kake. Me zai kai ka ga cin nama ɗan adam? Kaswatul qalbi. Zunubin bal rana ala qulubi. To saboda haka abun ya rufu, babu inda haske yake, ballantana ma haske ya shigo. An gane? Sannan wa mahqul baraka fil rizq, share albarka a cikin arziki. Ba gashi ba, sanatocinmu ana tarawa, ana ta ƙara basu, amma an ka gamu da su kuka suke yi. Haka ma members House of Rep, gwamnoni ma ban ma san yan abun nasu ma yayi yawa ma, haka ake tuttura musu abubuwan kullum ma yanzu. Don ban taɓa ji wani gwamna ya tashi ma ya ce gwamnati kaza kaza, kun san da ana kan magana da na adawa da na menene, kowa ya yi shuru saboda ana tuttura musu kuɗin, meye sunan shi, kuɗin subsidy da aka abin nan suna ci da kyau. Ga matsalolin babu albarka, su ɗin ma da ke ci ba su ji, suna jin tsoro kullum. Shine mahqul baraka fi rizq. Jama'an gane, da yawa daga cikin mu mun tattara abubuwa amma kuma muna jin tsoron ci. Zaka ji mutum ko da bera ya dan motsi ko kyankyaso ya yi motsi a cikin gidan mutum sai ya rikice, babu bacci kuma. Babu albarkan kuma, dan kowa ya san yadda ake kwakwasa abubuwa da yadda ake yanka a jihun gwamnati ana abin nan. Ya za ka yi wannan kuma ka samu rahamar Allah? Ya za ka yi ka ji kana jin ƙarfi abin nan? Mun manta da hadisi nan na arba'un Nawawi, ka ce fa anna yustajabu, ya ce mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, ko ba haka ba? Ya ce fa anna yustajabu, za a amsa maka? Sai da ka yi ta wannan a shasu a gaba ko da ana kallon ka kana sa ka duk ƙarya ne. Cikin zuciya da ana buɗe wallahi da an gano akwai matsala wani. Saboda mahaqul abin. So ne ce mahaqul baraka fi rizqi wal umr. Wato a share albarka daga arziki da kuma daga rayuwar mutum. Wa hirmanil ilm, a hana ka ilimi, babu ilimi. Wa libasu dhul, a tufatar da kai tufafi na kaskanci. In dai kana aikata zunubi, Ibn Qayyim, su ne abubuwan da zai biyo baya. Wa ihanatul adu, za a sa muku ainihin wato makiyinka ya kama rena ka, yana wulaƙanta ka. Ihanatul adu shine, ko ba gaskiya ba? Ka ce wa dhiqus sadr, iriji kullu a cikin kumsi yake. Wal ibtila bi qurana isu, za a zo a jarabce ka da abokanai miyagu, allazina yufsiduna alqalb, ba su ɓata zuciya, wa yudayyi'una alwaqt, kuma suna tozarta lokaci, da su za a haɗa ka. Amma ko a haɗa ka da mutanen kirki, sai ce yallaɓai, bari mu yi kaza mai kyau, ba gashi ba ana tunani saboda kuna bin hanya mai kyau. Mafi yawancin wancan sai dai menene sabon mota da aka siya, a ta tura tunanin mutane zuwa haka, za a kama har mutum ya mutu bai samu komai a duniya, bai shirya ma lahira da kyau. Wa tulul ham wal gham, da tsawon bakin ciki da bacin rai kullum. Allah ne ya riga ya magana, wa man yuridu ko an zikri ko fa inna lahu ma'ishatan danqan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Gani diqu sadr, kullu cikin kunci mutum yake, gashi da kuɗi ga abin nan. In ba haka ba, a ce mutum ka tara up to, a ce kana da 100 billion a kasa, me kake nema a duniyar nan kuma? Amma wani a wani lokacin zai rikice saboda diku sadar, sai ya fara ci ba dan tata kafin ya bar duniya akwai trillions kaza, wancan akwai, ni ma me yasa ba zan samu ba, tunda haske ya zo bari mu kai 50 trillions kaza trillion, haka dai za a ci gaba har mutuwa ya zo tafi. Shi yasa Annabi ke cewa la yamla'u fa ibn adam illa turab. Kawai abin da zai cika baki ɗan adam shine kasa, shine kabari. An gane ko? Na'am, yace wa dantil ma'isha, wato kunci na rayuwa. Wa kasful bal, kasbal shine ainihin condition ɗin mutum yayi muni. Yace hadhihi kulluha tatawalladu min al-ma'asiya. Duk wani abubuwan da muka lissafa suna ainihin Ana haifuwansu daga mai daga sabon Allah. To saboda haka a kiyaye jama'a, a kiyaye cikin wayannan lokutan da Allah ya ba mu na zamani, mu yi abun ƙwarai da za mu ji daɗin duniyar mu, mu ji daɗin lahirar mu da shi. Saboda duk lokacin da aka ce maka kaza kaza, in baka ci ba za ka a ce EFCC suna kaza kaza, za ka ji tsoro in baka ci ba. Amma wani daga jin sunan EFCC, ko da ba gano na nashi ma, ya riga ya fara rikicewa. Shine diku sadar. Laraba suna ce takadal muribu an yaqula khuduni. Mai kwankwanto ya kusa ma ya ce ku kama ni, gani nan. Ba ma san da shi ba, ba ya fara ce kada an ya kula ba, khuduni, ku kama ni ma. Saboda ya aikata abun, amma ba ma san ya aikata ba, amma kwankwanton ya zo ya yi mishi yawa cikin abin, saboda hum fi raibihim yataraddadun. Jama'a, an gane ko? Na'am. Sai ce wal ghafla an zikirillah. Duk abubuwan nan suna faruwa, duk abin da muka lissafa gaba ɗaya, sabon Allah da kuma gafala, wato mutum ya rabkana daga me? Daga ambaton Allah, duk suke kai ga wayannan abubuwan da muka lissafa. Kama ya tawalladu zaru anil ma, kamar yadda shukan da ake shukawa yan ana haihuwarsa daga me? Daga ruwa. Ko ruwa ya fara shiga kasa sai ya fito. An gane ko? Wal ihraq anin nar. An gane ko? Kuma ainihin ƙuna na faruwa daga me? Daga wuta. Wa ida'atul waqt min ashadd qutta'i tariq. Ida'atul waqt min ashadd qutta'i tariq. Tozarta lokaci na cikin, sorry. Tozarta lokaci na cikin abubuwan da ke yanke ma mutane hanya. An gane ko? Cikin abubuwan da ke yanke hanyar da mutane ke bi. Amma ka ce kati uttari ko kutta uttari na gaske, ana nufi ‘yan gungume kenan. To, tozarta lokaci na cikin ‘yan gungume kenan. An gane ko? Hanya na ilallah, zuwa ga Allah, wa darul akhira, da kuma ranan, wato gidan lahira. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim kuma yana cewa kuma ida'atul waqt, tozarta lokaci, ashaddu min al-maut, ya fi tsanani fiye da mutuwa. Mutum ka tozarta lokaci ya fi tsanani fiye da a ce ka mutu. Amma ba mu sani ba, gashi muna ta tozarta lokaci kullum. Li'anna ida'at al-waqt taqta'uka 'an Allah wa dar al-akhirah. Tozarta lokaci na yanke ka gaba ɗaya daga Allah da kuma ranar lahira. Wato baya kusantar da kai zuwa, in kana kashe lokaci a banza ba kan tsari ba, kana nisa daga Allah, kuma kana ainihin nisa daga mu gida na lahira. Shi mutuwa kuma, wal mautu yaqta'uka anid dunya wa ahliha. Mutuwa kawai duniya kawai yake yanke ka daga shi da kuma mutanen duniya. Amma wancan tun da baka shirya zuwa ga Allah ba tun daga duniya, dan ka yanke kanka daga Allah, ka yanke kanka daga aljanna. Ashe gara ma mutuwa da tozarta lokaci. Jama'a, an gane? Wa qala aidan, Ibn Qayyim kuma na sake cewa asharatu ashiya ba'i'a, akwai abubuwa guda 10 da suke tozartattu ne, sun riga sun tozarta ma, ba sai an sa ana ɓata lokaci a kansu. La yuntafa'u biha, kuma ba za a yi amfani da su ba. Na farko shine ilmun la yu'malu bihi, ilimin da ba a aiki da shi. Duk wanda Allah ya bashi ilimi amma bai aiki da ilimin, bai da wani amfani. Wannan ilimin ya tozarta, da ma baka yi shi ma da yafi ma. Dole ka yi amfani da ilimi in ka koya. Allah ya baka ilimi, ka yi amfani da shi, karantar da mutane, ka karantar da mutane hanyar Allah da kuma hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane ko? Na'am. Yace na biyu, amalun la ikhlasa fihi. Duk aikin da zaka yi da baka sa tsarkake zuciya a ciki ba, zai da wani amfani, da baka ma yi shi ba. Duk ɓata lokaci ne. Duk wani abubuwa na nuna ɓata lokaci. Ka samu ilimi, ka yi wahala, ka gama tara ilimi, amma kuma baka aiki da shi. Ka ina magana nan sai na gan Malam Tukur. Malam Tukur mun yi karatu Usman Dan Fodio da shi. Ko da ke shi science yayi, mu kuma mun bi hanyar na Allah zalla a wannan lokaci.
Eh, mun zauna da shi a bunk ake kiran shi ko double bunk na Sahara Campus ko. Da ce iri wahalar da muka sha da iri sauran da ke cizo mu da mene ka gama, kuma a ce ilimin nan bai amfani jama'a ba. Bai da wani amfani, ka ɓata a cikin maka lokacin ka kake ta banza. Bayanin malam anan. Dole tun da ka sha wuya kafin ka samu abu, why not ka yi amfani da shi? Wannan lokaci ina tunawa zan je library, na fito daga makaranta na boko. Duk malamin da na ja ce, malam wannan ya iya fito, sai na je na sake yin wani kuma a can. In na gama kuwa sai in dawo in wuce library. Haka muka yi ta wannan lokacin. Ba ga shi yau mutane na karuwa da ni, ni ma ina karuwa da mutane. Shi ne amfani abun, amma ka gama haɗa abubuwa gaba ɗaya ana magana ɓarna kai ne na farko. Yi amfani wannan ka tozarta abun kuma. Lokacin da kai ne ka tozarta, da kai kashe kana neman abun. Jama'a an gane bayanin ko? Sai na ce ilmun la yu'malu bihi. Shi ne na farko ko? Ya ce amalun la ikhlasa fihi, aikin da babu ikhlasa. Gara ma kar ka yi. In ka san babu niyya, ba kullu niyya Allah ya saka maka, kada ma ka yi shi ya fi maka alkhairi. Wala iktida, amalun aikin da babu koyi a ciki, baka yi kwaikwayo da Annabi Muhammad. Kar ka ɓata lokacinka. Kada ma ka ɓata lokacinka. In ba za ka kwaikwayo da Annabi, sai ka yi kwaikwayo da magabata. Ya suka fahimci abin daga Annabi. In ba shi za ka yi ba, kana ɓata lokacinka abin za kawai. An gane ko? Na uku, malun la yunfaqu minhu. Dukiyan da ba a ciyarwa daga cikinsa. Allah ya maka arziki. Baka ci ba, baka bari mutane su ci. Yi amfani wannan dukiya. Malun la yunfaqu minhu. Ga dukiya an tara, baka ci ba, baka bar mutane su ci. To shi yasa yara irin wannan sa a samu guba ba shi ya mutu in ta ci kawai. An gane ko? Fala yastamti'u bihi jami'uhu. Mai tara dukiyan nan baya jin daɗin dukiyan nan fi duniya, a nan duniya. Wala yuqaddimuhu amama. Sannan bai gabatar da dukiyan nan gabansa ila al-akhirah, zuwa ga lahira, babu. Gashi dukiya yayi yawa, amma kullum abincin da yake ci shine abincin da ina irin matan nan da ke, yaran matan da ke sayar da abinci ana sa a kwano ana yawo. Kaga mutum ya tara arziki sosai, ba zai je gida ya shirya, a shirya mishi abinci mai kyau ya ci, sai irin wannan yake ci ya ci. Ni amfani da wannan dukiyan shine money miss road go. Eh? Okay, goro goro. Kan duk gaba ɗaya, duk abubuwan nan gaba ɗaya, irin wannan dukiyan lokacin da an ka amfani neman su bai da wani amfani, tunda bai kai zuwa ga lahira ba. Jama'a an gane ko? Na'am. Na huɗu ya ce qalbun farigun min mahabbatillah. Duk zuciyan da ya wofinta daga son Allah, wannan zuciyan bai da wani amfani. Duk zuciya da bai son Allah, zuciyan banza ne. Su ne suke lalata mana zamantakewa, ba su bari a ji daɗin zaman duniya. Mu kullum sharri upon sharri suke kullawa, makirci upon makirci. Don duk wanda yake da zuciya iri na Allah, wallahi za a ga mutum ya tuno da Allah sai subhanallah, subhanallah, bari bari. Ko ba haka ba jama'a? Wa shauqu ilayhi, sannan kuma zuciyar da bai da shauki zuwa ga Allah, kai matsala. Wa qala, ya ce wa menene wal uns bihi, wato zuciyar da bai nima al uns, wato ka zo kana ainihin ka yi familiarizing kanka da Allah ko da yaushe, kai kana nema kana ɗebe kewa ta hanyar mu'amala da Allah, hanyar ni na maganan nan karatu sallan dare na cikin inda abin nan ke bayyana sosai. In ka saba yin shi, wallahi kana karatu nan wani lokaci sai ka ji mai yawa ka gaji kana karatu, amma wani daɗi ne zai zo ya rasa ka kana ta ji. Da rana kuma ka tuno cewa ai jiya da dare na yi nafilan dare, sai wani shauki kuma ya shigo ka, son Allah ya ƙaru. Amma ka zauna baka komai haka, kana barnar da lokacinka ga bacci kawai babu komai. Da haka zaka samu abin nan. Ko muta'allimu tariqa ta haka ya ce ala la tanalu ilmu illa bi sittatin, ko sai ya ci gaba da lissafa su gaba ɗaya. Dole sai ka bi abu. Sannan ya ce man daqqal baba walajja walija, wanda ya kwankwasa ƙofa Ko kana roƙon Allah bai yi maka ba, ka kwankwasa ƙofa a ba buɗe ba, ka ce wallajja sai ka nace, ci gaba da kwankwasawa, walija za ka shiga daga baya. Wannan shine, ko da kana menene ka sa kanka ka samu kusanta zuwa ga Allah, ta haka za ka ci nasara a duniya da lahira. An gane ko? Na biyar ce wa badanun mu'attalun min ta'ati. Ga gangar jiki lafiyayye, kuma gashi babu biyayya ga Allah, ba a biyayya Allah da wannan gangan jiki, wa khidmati, da kuma ba a hidima zuwa ga Allah da wannan gangan jiki, akwai matsala. Wa mahabbat la tataqayyad bi ridal mahbub. Mutum ya kama soyayya wanda baya haɗe da ainihin yarda na wanda ake so, shine Allah ɗin. Wa imtisal awamiri, da kuma bin umarnin Allah babu shi. Soyayya naka babu ruwanka, kana jira ce wancan malami ko wancan boka ko wancan menene, akwai damuwa. Dole ka mai da komai zuwa ga Allah. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kun kasance kuna son Allah to ku bi annabi. Kuna bin annabi yuhibbukum Allah, Allah zai so. Ashe kenan dole sai ka bi annabi kafin Allah ya so ka. Sharadi ne. In kuntum, in kun kasance tuhibbuna Allah, kuna son Allah, annabi sai ce fattabi'uni. Annabi ka gaya musu ku bi ni, dan ni ne mai riƙe da fitila haskaka muku hanya na zuwa ga Allah. Kuma in haskaka muku hanya kuka fara gani haske, banci da kuna cikin duhu, yuhibbukumullah, hasken nan zai sa Allah shi kuma su ya so. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. An gane ko? Wa waqtun mu'attal an istidrak farik. Wato mutum ya tozarta lokacin har wanda yake barnar da lokacin mai sakacin na har ya gano cewa wato bai gane ba, ya riga ya gama da kansa. Akwai matsala. Au igtinamu birri wa qurba, ko mutum ya barnar da lokacinsa har ya kasa gano yanda zai samu mai iktinamu, ya amfani da menene yin aiki na ƙwarai, au qurba, ko nima kusanta zuwa ga Allah. Duk gaba ɗaya baka yi abubuwan nan ba a cikin lokacin da Ubangiji Allah ya baka. Akwai matsala. Na farko ce wa fikrun yajulu fi ma la yanfa. Tunani ya zo yana ta yawo ga abin da bai da amfani. Ya gama babu amfani na duniya, babu amfani na lahira. Don Allah samarinmu nake so yi magana da. Menene amfani a zo ana ta surutu? Chelsea ne za su ci, mu ne Chelsea za mu ci. Masu ƙwallon da su ake biyan kuɗin nan. Ko sisi ba za a baka ciki ba, wasu har faɗa fa suke yi, wasu har rashin magana fa za a iya shiga tsakanin akan mai su wancan su suka ci. Wannan ba shirme ba na ake abin nan. Ko duniyan ka bai amfane ka ba. Mene mu aje lahira, duniyan ka ma Ronaldo ya yi samu kwangila na kaza, ya samu kaza. Kai da kake so Ronaldo, amfani mai ka samu a ciki? Ronaldo nawa yake turo maka? Nawa? Ne. Jama'a kula a kiyaye. Sa'an nan sai ya ce na tara ko? Ya ce wa khidmatu man la tuqarribuka khidmatuhu ila Allah. Ka zo kana hidima ga wanda hidimansa ba zai matsotar da kai kusa zuwa ga Allah ba ta lokaci. Ko wane ne shi? Kana hidima ga mutum, hidiman da kake yi mishi ba zai matsotar da kai zuwa ga Allah, ka guje shi. Saboda mai ƙarshen rayuwar in baka hatara ba za ku koma cikin masu jayayya a cikin wuta. Wa qala alladhina kafaru lil ladina menene wa qala alladhina istakbaru lil ladina stud'ifu, ayta janin jaka wannan wajen. Amfani ne duk wanda hidimansa ba zai taimake ka ta wani hanya na ka so Allah, ka kiyaye wannan mutum. Duk abu da zai sa ka yi hasarar duniyar nan, wato ka yi hasarar lahira daga nan duniya, wallahi kai ka yarda. Ko menene wannan abu? Wallahi duk abin da zai sa ka yi hasarar lahiranka daga nan duniya, ka guji wannan abu. Ko wane ne shi? Saboda can allazina istakbaru da allazina istud'ifu za a yi ta jayayya kawai. Kuma gaba ɗaya za a ce to gaba ɗaya ku wuce ma zuwa wutan ba. A ƙarshe abun yi amfani ka zo kana ɓata lokacinka. Na'am.
Na wala ta'udu alayka bi salahi dunya, kuma mu'amala da shi kuma wato wani abun da zai kyautatu naka na duniyan kuma mu'amala da shi ba zai jawo maka wani abun ba. Me amfani mu'amala da irin wannan mutane? Kuma akwai problem. Sannan na 10 ta ce wa khawfuka wa raja'uka liman nasiyatuhu bi yadillah. Ka zo kana jin tsoro kuma kana buri kana fata ka samu daga wanda nasiyatuhu gashin goshi ko shine nasiya ko biyadillah, hannun Allah yake. Allah nake jan shi kuma kai kuma kana so ka menene? Ya kamata mu gano wannan. Da shi zaka samu tauhidi mai kyau, da shi zaka samu tawakkuli mai kyau wanda zaka yi rayuwa na tsatsiya rayuwa a duniya. Wanda ka san dukkan na wata rana ba mu ina gani ranar last Saturday, Asabar da ya wuce, ba wannan Asabar ba wancan Asabar, na Disambo ya gayyace ni zuwa Zaria inda aka yi mai naɗi ne sunan shi sarauta na Sardauna Zazzau. Abubuwan da suka faru a wannan wajen, ni wallahi tsoro ya bani. Ni na je waje a matsayina na National Mosque Imam ko ina zuwa an rufe ƙofa, su fada wannan suna nan ga 'yan sanda ga menene, an ka ki buɗe. Ana cin wannan fa limami na National Mosque, na gan babu wanda ya damu da ni, sai fa nawa mana da sauƙi. Ana nan sai ga Goodluck Jonathan. Wallahi Goodluck Jonathan ya yi minti 15 a wannan wajen tawagar shi suka ki buɗe. Na gana ta ku buɗe, a buɗe, ga Goodluck ba buɗe. Ya fi minti 15 daga baya ne aka yi wani dabara. Wasu manya kuma ina ne na kallon wasu manyan manya tsofaffi tsofaffi gwamnoni, ga kuma gwamna na Bauchi State Mu'azu ko, ga kuma gwamna na Kaduna State, ga wancan kowa na tsatsaye babu ma wanda yake kallon su ma. Goodluck ɗin ma wanda ya shugaban kasa ma gaba ɗaya wallahi ki buɗe mishi. Sai na koma gida ce a ashe wannan ni bera ne ma kawai ne, ashe ban ma gane komai ba, ashe drama ne na gaskiya ke. Da farko a ce National Mosque ce National Mosque, shugaban ƙasar ma gaba ɗaya zo yi mishi. Sai na koma gefe na gano cewa lallai na koma matsayin da nake akan shi ko dama. Sai daga baya an ka ce to a wuce da shi su Goodluck, an ka zagaya, an ka bi ta wancan gefe ta bayan gida, ban san maya an ka yi samu shi. Kusan wanda ya fi ban tsoro daga nan na ci almulku lillahi. Ana nan sai gwamnan Kaduna sai shi ma ya zo. Ya ce to, ya ce bari in gani ko za ku tozarta shi, ba yanzu yake ma shi mulki wannan ba fama ba, inda ayan rufai da mai wa ku yi mishi, amma wannan bari in gani. Wallahi da ya zo ko shi ma ya mishi. Wallahi ya tsaya sai na koma gefe yana abin nan. Sai daga yayi shiru yana ta wani abu haka, ka san ga iko ga komi kuma an wulaƙanta mutum a duniya. Nashi dai bai yi yawa irin na wancan ba, dan nashi kamar an so a haukace, ana taɓa kamar a saukar da ƙofar ma gaba ɗaya. To albarkacinsa da cini kuma. Daga ba da aka zo ka buɗe zai shiga, za ka imam kai ma ka zo ka bi shi. Yanda na ni wani ya haka kawai na samu nashi. Duniyan nan babu komai a ciki ba. Wanda yanda na yi ta kallon mutane a wurin, waɗanda da su ne ke girgiza Najeriya da kyau, ga su barakata wannan wajen amma ba su da wani amfani. Duk batir ɗinsu gaba ɗaya mun mutu. Wallahi batir an cire musu batir gaba ɗaya. Na yi shiru, ya ce wai rayuwar wato da zan zama shugaban kasa da haka zan koma. Baka san zunubai da ka aikata saboda ka zama shugaban kasa a ƙarshe ne mai wutar jahannama za ka wuce ma baka sani. Jama'a ku kiyaye kanmu, alaikum anfusakum. Na'am. Sannan sai ya ce wa huwa asirun fi qabdati. Kai nasiyatuhu bi yadillah. Mutumin nan kuma kamar kamun ne yaki ne daga cikin hannun Allah. Allah na sarrafa mutumin da ya ga dama. Shi kadai ne ba a yi ma haka. Shi kadai ne babu wanda ya isa. Shi ne ke yi. Shi ya fa'alu abin nan ko menene ya fa'alu? La yus'alu amma ya fa'al wa hum yus'alu. Allah shi kadai ne. To tun da ka san cewa ko da mai ka zama wata rana za a tozarta ka, me yasa ba za ka yi hankali ka yi mai kyau? Ka zama abin nan da manzo Allah ke cewa alkayyisu Man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wane ne alkayis? An ga magana kai sana nufi very smart person, smart, intelligent person. Da ma na ga dama zan yi amfani da wannan kalma bi tasarrufin, in ce dan 419 na wanda ka san da 419 ma wani na shiga aljanna. Eh mana, dan ka san dan 419 ƙwararre sosai. To annabi ya gaya mana wani dan 419 da 419 din shi zai shiga aljanna. Yace man dana nafsa, wanda kullum yana yi ma kansa hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, zo yana aiki don abin da zai biyo bayan mutuwa. Cikin lokutansa sai ya ta aiki ba don komai ba, lima ba'da al-maut, rayuwar da za a yi bayan mutuwa, kamar yadda Allah ya faɗi shi, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa tanzuru nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kani kullum ya za a wanye lami lafiya da duniya, shine alkayyis. Amma wancan al-ahmaq, wawa, ya ce man atba'a nafsahu hawa, wanda abin da ran sake so shi yake bi. Tamanna ala Allah al-amani, kullum burishi burishi, ai sayahadini Allah, sai menene haka, sai ya hadi, sai ya hadi, haka shiga cikin kabari Allah bai yafe maka ba, bai shiryar da kai ba. Shi yasa mai ahlari, ina son ahlari sosai, inda yake ce fa innahu min alamat menene ashiqaq ko wal khidlani wa tamsil basira. Wallahi kana sai ya hadiyani Allah, sai ya hadini Allah, sai ya hadini, haka shiga kabari Allah bai shiryar da kai ba. Na shiga kabari ba an gama da kai fa. Wallahi mu je mu yi ta tuba zuwa ga Allah. A cikin lokutan da Allah ya ba mu, mun nemi wanda za mu nemi lahira da shi. To a ƙarshe dai, wa a'azamu hadhihi ida'at ida'atan, duk wannan tozarce tozarce na lokutan da ake yi guda biyu ne, abubuwa guda biyu ne suka fi zama masu bala'i girma idan aka tozarta su. Kuma aslu kulli ida'a, kuma asali na kowane ainihin tozartawa da ake yi shine ida'atul qalb, to ya tozarta zuciyarsa. Shi sa annabi a cikin hadisi ya cewa ala wa inna fi jasad mudghatan idza salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu, ala wa fi al-qalb. Kayan duk zuci kai yadda zuciyanka yayi rauni, zuciyanka ya mutu, an gama da kai. Ka yadda ka tozartar da zuciyarka kana yi, wallahi kai dan wuta ne kawai. A yi ƙoƙarin mu samu rayayyen zuciya kullum, ka yi ta zargi kanka, ka yi ta abin da me yasa kai kaza, shine abin da man dana nafsa, kullum ka yi ta ma kanka hisabi. Saboda uhdiratul anfusu shar, ko ba haka ba, rai dama haka yake. Na'am. Sannan na biyu, wa ida'atul waqt, ce tozarta lokacinsa yana kawo shi ga wuta fa. To saboda haka kyakkyawar yin amfani da lokutan mu ga abin da za su amfane mu duniya kuma za su amfane mu lahira. Na san da yawa daga cikin mu muna nadama kullum. Kai, wannan wancan fa classmate ɗina fa, amma lokacin da yake wahala ka ki jin sa, ka je kana ɓarnar da naka lokaci da kaza. Sai lokacin da ya zama kaza sannan ka fara nadama tun dan duniya. Kayan abin da ya faru gare ni yau, shi ma abin nadama ne. Da na sani, da tun a zahar ya kamata in taso, sai zo in yi lecture da ya kamata. Amma na kudurta cewa yau Asabar, abin da ma ya sa, na ce ai yau Asabar ne, hanya is duk lokacin da taso. Sai ga shi ban taɓa gani iri hold up na gani yau. Ƙarshen abun san da na bar musu mota ma kawai, da ni da ɗaya daga cikin mutane na, muka hau mashin. Haka muka hau mashin fa, kamar za a buge mu ga jikin abin nan. Kun gani? Haka fa lahira fa haka abin yake fa. Kaga na zo ina nadama, da ma bayan azahar na taso da ina nan tun da wuri wuri. Haka ma kai ma da ma ka ci gaba da yin abun alkhairi yanzu da ya fi maka alkhairi. Saboda in baka yi ba ka je can akwai damuwa. Allah shi taimake mu. Na'am. Yace fa ida'atul qalb min ithar ad-dunya ala al-akhirah. Idan mutum ya fifita, sorry, ya tozarta zuciyarsa, wannan na daga cikin fifita duniya akan lahira. Fa ida'atu wa ida'atul waqt min tulul amal. Tozarta lokaci abin da ke jawo shi shine tsawon buri. Mutum ina son zama kaza, wancan ya siya kaza, ni amal kai ta Burace burace kuma daga nan kuma sai ka mutu kuma. An gane ko? Fajtama al-fasadu kulluhu, duk barna gaba ɗaya sun tattaro sun haɗu kittiba'il hawa, wajen bin so rai. Nan ne barna gaba ɗaya suke, wa tulul amal, da kuma wajen ainihin tsawon buri kaza kaza. Wasalahu kulluhu, as-salah shine wato mutum ya samu kana cikin yanayi mai kyau, dukkanin sa fittiba'il huda, yana ga bin shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal isti'dad li liqa'illah, da kuma mutum ya shirya don haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ganin insha Allah zan tsaya a nan ga karatunmu na yau. Da okay. Ya ce wai mu cika shi da aya na alam ya'ani lil ladina kafaru lil ladina amanu ko an takhsha qulubuhum bi dhikrillah wa ma nazala min al-haq wa la yakunu kal ladina ko utul kitaba min qabl ko amad wa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. To alaran ma ja mu fassara. Na'am, alam ya'ani lil ladina amanu
أن تخشع قلوبهم لذكر الله.
Wato lokaci bai yi ba.
وما نزل من
Lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, lokaci bai yi ba da su gane cewa an takhsha a qulub, zukatansu su natsu, su ji tsoro, su samu natsuwa zuwa ga mai zikirin ambatan Allah, wa ma nazala, da abin da Allah ya saukar min alhaqi na gaskiya, wala yakunu kalladina utul ilm utul kitab ko kuma ba za su kasance kamar mutanen can da an ka ba littafi, su ne Yahudawa da Kiristoci ko. Fatala alaihim al'amad, sai zamani ya zo yayi tsawo sosai a kansu, suna jin daɗi, suna gani kamar rayu babu lahira, kuma sai duniya suka caccanza abin nan. Faqasat qulubuhum, ana cikin tafiya sai zukatansu suka kake sun gaba ɗaya. To wa kasirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne yau. Ka gani mu ma in ba mu ƙoƙari ba muka gyara, mu ma za mu koma fasikai mu ma. An gane ko? To sai mu gyara gaba ɗaya. Malam ne can ja wannan, kuma na ja insha Allah. Allah ya tabbata mana da alkhairi. Insha Allah za mu tsaya a nan da izinin Allah. Ban sani ba menene next abin nan kenan. Akwai tambayoyi ko to insha Allah.